Saba na zagen bugu sadaukin dambe. Kada ka gudana mu.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan 8 shekara ta 2024. Muna tare da abokin aikinmu Musubahu Kano, kuma za mu ci gaba da sharhin wasanni na damben gargajiya da muka saba yi a kowane lokaci. Malam Musubahu, barkanmu da wannan lokaci.
A barka dai Ali Muhammad, kamar yadda masu kallo da sauraron mu suke biyo mu a koda yaushe kuma suke ganin yadda muke fafatawa a wannan fili na harkar wasan gargajiya.
To Malam Musubahu, ka san an ce wai mutuwa, fadar mutuwa ba mutuwa ba ce. In ji Bahaushe ko?
Haka ne.
A satin da ya gabata ne aka dinga yaɗa jita-jitan cewa Ramadan Garba Ramadan, wanda yake buga ɓangaren Jamus dambe, Allah ya masa rasuwa. Duk da cewa dai bayan wannan rumors din ya dan fara, shi Ramadan din ya fito da kansa yayi jawabi cewa yana nan da ransa, bai mutu ba.
Ya yi jawabi.
To amma ya kamata mu ɗan yi ƙarin haske da sharhi akan wannan jawabi kafin mu nutsu cikin shirin ka'in da na'in. A cikin wannan shiri, masu kallo, idan ku biyo mu za ku ji inda za mu taɓo ɓangare uku nan, Gurmaɗa da kuma kudu da su jama'an kansu. Musamman akan firar da Bahagon Alkawoji ya yi da kuma wasu ɓangarori. Idan kuka biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe za ku tsinci abubuwa na ban sha'awa da ban mamaki a cikin wannan shiri. To Musbahu, kaji dai an ce Ramadan ya rasu, amma ba mu san wanda Ramadan ne ya rasu ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna dai biye da mu kuma kuna ji duk abubuwan da ya taso a ɓangaren harkar wasan gargajiya, kuma kuna tare da mu kuma ma muna tare da ku. To alhamdulillah Ali Muhammad, kamar yadda maganganu suke ta yaɗa hazo, mutane suna ta bugo mana waya, wannan ya bugo mun waya, Musbahu mun ga mun ce an ce wai Ramadan muna yawan ganin ku kai da shi ko da kai da abokanan ko da kuke aiki, amma mun ji an ce ya mutu. Wani ma har bidiyon ya turo mun wanda aka sa. To abu dai na farko wanda za mu fara cewa shi bawan Allah da ya yi haka a tsari gaskiya bai kyauta ba, saboda ba haka ake yi ba. Ita a rayuwa da kake gani dai yan wasa da yawa suna samun irin wannan kalubalen. Wasu idan an rasa ya za a yi sai ka ga wasu haka kawai sun yi rubutu sun tura sun ce Aliyu Muhammad wane ya mutu.
Shi ne ake kira jita-jita.
Jita-jita. To amma kuma abin da zaka duba, wani yana tunanin a'a dan ya samu followers ne a TikTok ɗinsa, ya ce bari ya yi wani ko Facebook ko ya yi, bai san cewa yin hakan ya wuce ka'ida, ba a yin haka, ba a san ya kuskure ne babba.
A TikTok ɗinsa ko Facebook. Kuskure ne ma, kuskure ne ma a ɗabi'a.
Ismail Kalima ba a san irin wannan haka kawai ka ɗauko mutuwa ka kai wa mutum wanda ba shi an san dai duka mai rai zai mutu, kullum nafsin zai katil mautu, duka mai rai sai ya tafi.
Gaskiya ne. Za yi katil mautu, gaskiya ne.
To amma a baka tabbatar da abu ba, kaga in ka duba sharaɗai da yawa mutum banda ƙarya da yayi ga baki ɗaya, idan ka bibi kai bi mutumin nan ma an bibiya an bibiya an bibiya a gano ainihin wanda ya yi wannan abun, zaka ga cewa ma ba wai wani ba ne wanda dai yake yawan posting ko wani abu dai, yana dai so ya samu followers, kuma dan ka samu followers.
Wanda ya haɗa wannan, wanda ya haɗa wannan bidiyo ɗin. To musu ba ko za mu ce soyayya ce ta kawo haka ne? Kila tsasar Ramadan da yake yi.
A to kuma so sai a ce ba ka mutu Aliyu Muhammad?
To da sani.
Ai ba za a ce ka mutu ba. So in son yayi so, ai ba za mutum ba zai ɗauko mutu ya kama ba. To kaga wanda yake cewa ka mutu ba, to a zahiri ma ba kamar ba son ya ganka kenan.
Gaskiya ne. A to amma Musbahu, duk da cewa ba za mu tsawaita cikin wannan bayani ba, duk da cewa yau wannan rana ta Laraba ɗan lokacin namu gajere ne, ba kamar sauran ranaku ba ne da muke da tsawon lokuta.
Ko ba ga ba?
Wannan mu da abin da za mu yi nasiha ga irin masu irin wannan abun, ba ma Ramadan kawai ba. Mu kowane ɗan wasa ɓangaren kudu da arewa ɗin da kuma su Gurmaɗa, kowane ɗan wasa ko yaro ne taso yana buga wasa, Musbahu, namu ne.
Gaskiya ne.
Ba za mu so a ce ana yaɗa irin wannan jita-jita a gare shi ba, abin da ba tabbas ba.
Jita abin da ba shi ba ne ba.
Dan tabbas ne misali a ce mutum ya rasu, in ka faɗa wannan ba laifi ba ne.
Ta ita mutuwa ma ba ta ɓuya Aliyu Muhammad.
Mutuwa ba ta ɓuya.
Idan aka ce yau babu wani, yanzu in baka wani misali, Aliyu Sallau, ba zan manta ba lokacin Aliyu Sallau ya ciyo gasar takobi na kokawa a Nijar.
Eh, na kokowa.
Aliyu Sallau ya taho da takobi ana munna zai taho Najeriya. Kafin Aliyu Sallau ya shigo Najeriya, An sa postin ɗin hotonsa ana yayi hatsari ya mutu, yayi hatsari ya mutu. To kaga wannan ai in ka je ka haɗu da mai mugun baki, wani ma yana abin nan wannan magana hatsarin, sai ka ga bai hatsarin ba, amma tunda ya tona mota sai ka ga cewa tsotsayin ya zo ya same shi.
Wallahi. Wallahi, to Gaskiya to dai gaskiya muna kira ga al'umma da cewa dai mun an yi kiraye kiraye, mun ga ma Ramadan din ya fito yayi bayani Da kansa.
To ba a san haka. da kansa.
To amma dai muna ƙara kira ga al'umma masoya duka ɓangarorin nan, ko da ma ba mai ba kallon wasan dan ba kake yi ba, ko ma waye kai dai, gaskiya irin wannan yaɗa jita jita, ko ba ma akan ɗan wasan dan ba, ko kan waye ma ka ɗauki hotonsa ka ce ya rasu, kuskure ne. Idan misali kai ma ka ji jita jita ne, to kar ka fara yaɗawa sai ka binciki Ahalin wanda ka san suna da kusanci da shi.
Ka bincika, ka tambaya.
Kamar mu misali musu bawo ba wani ɗan wasa za a tambayi bayaninsa akan mu ba mu samu bayaninsa.
Gaskiya dai da wuya.
Saboda duka lambobin su, lambobin ɗan wasan nan Muna tare da su.
Tunda duk muna tare da su. Kuma duk dai da ba ajiye lambar su ba ma, misali ko da yaushe muna kusa tare da su.
Muna kusa tare da su.
Yauwa, ko da yaushe.
Kuma mu lambobin mu ga su nan ba ɓoye suke ba. Za ka iya tuntuɓar mu ka ji abin da yake gaskiyar bayani. To wannan dai gaskiya shine abin da muke wa masu kallo nasiha akai, da sauraro Nasiha akai.
da saurare a wannan lokaci.
To masu kallon mu, su bawo na san akwai wata dara ba dabo ba. Akwai Bahagon Alkawoci dan ɓangaren Gurmada.
Gaskiya ne.
A wata fira da kai da shi, na ji yana cika baki.
Gaskiya ne. A wannan shi duk Ali Muhammad, abin da zaka duba a shi duk dan wasa ba za ka rasa shi da wannan cika baki.
Da wannan cika bakin ba.
Amma Ali Muhammad a cikin wannan hira babu abin da ya bani dariya kuma ya bani mamaki. Ali Muhammad, wanda na tambayi Bakun Alkawoji, na ce, "Bakun Alkawoji, kana damba da kowa, amma mun ga yar mage tsakaninka da yar mage." Amma kafin ya ce wani abu ya ce da yar mage ai yewa yan mage kaza, yewa yan mage kaza, yewa alheri.
Alheri, alheri, Cin hanci.
Ya ta bashi alheri. To da ƙarshe sai na ce, "To Babu Alkaji, ka ce kai kayi alheri mai yawa, shi yasa ba zai zo ya kama ka." Sai Babu Alkaji
Wato yana yana tayar mage mage ba zai kama shi ba
ai ba zai zo ya kama shi ba. To amma ya ce yaransa Eh, yaransa ne.
Ya ba da ya ba da toshe baki.
Amma masu biyo kuna tare da mu, za mu jiyo muku bakin yan mage. Ya ce ko jirgin sama aka sa Yar mage ba zai kama shi dan ba, saboda irin abin da ya masa.
Yar mage.
To irin wani abin da ya masa mun san muhimmi ya masa, amma mu a fassarawa da duk wanda ya an ce an yi muhimmin abu, to kamar ba cin hanci ne wanda baya so yar mage ya kama Bakon Alkaji. Amma al'umma mai ka fuskanta da wannan?
To ni dai abin da na fuskanta da Bagon Alkawoji, Bagon Alkawoji tun yanzu ya fara rotsewa da yar mage. Ni a fahimta ta. Tunda me na kai ɓangaren gurin mutum yana ɓangaren kudu, kai kana ɓangaren gurin maɗa. Ba abin da ya haɗa jirgi da mota. Ka fara mutum alheri.
A amma Ali Muhammad fa, in an bi ta Barawo abu ta mabi sau.
Barawo.
Tunda an ce akwai wai maja tsakanin Gurmaɗa da kudu, ya kake ganin wannan maja tukunna?
Akwai wasu wanda Akwai wasu nan suna cewa ba kudu maɗa.
za ta yi tasiri a yi wannan maja?
Akwai wanda suna cewa kudu maɗa.
Kamar ya kudu maɗa?
Eh, a ƙasar Gurmaɗa.
Ok, maimakon
Wasu maimakon a ce ya ce kudu maɗa.
Wato kaga an haɗa sunan kenan ya tafi.
To ai Majar kenan. Amma wasu kuma sun ce wasu ba wani kudu maɗa, ba maja tsakanin su da kudu maɗa. To amma ni dai abin da na fahimta da Babu Alkawoje, ba mu sani ba cin hanci ya fara ba yar mage ko kuma me, saboda ya ga yar mage dai duk zafin bagon wannan Bagon Zayyanu.
Zayyanu.
Yar mage suna ba ta kashi, bai sha a hannun bagon, bai sha a hannun yar mage.
Suna ba ta kashi da shi.
To ina ga tun yanzu ne shi irin Bagon Alkawoje ya fara toshiyar baki.
Amma kuma fa a Ali Muhammad, ana dara ga dare yayi. Akwai wani abun mamaki, akwai hira wacce ba zan manta ba wacce na yi ta da ni da Bahagon Zayyanu. Wanda Bahagon Zayyanu ana nake ka masa misalai da cewa mun ga inda yake shan wahala a hannun yar mage. To amma akwai wasu lissafi da ya kawo wanda ina ji a lissafan za mu ga cewa a lissafin kisan ma shi ya biyo yar mage kisa. A tun ma kafin yar magen ma ya motsa ya motsa ya zo mu zo mutu, shi ya biyo shi kisa.
tashi.
Sai dai kuma Bahagon Zayyanu ya faɗa da kansa, ya ce akwai wani dambe wanda ya ba shi wahala, wanda shi kansa da yan mage saka ma hannu, ya ce ya fita bai san ma ya fita ba.
To a wajen ba ina ne?
Ina ji ko a Neja ne ko a ina ne, ya ce da ya saka dama hannu, ya ce ya fita da gudu har baya, bai ma san ya fita ba. Shi kansa a wannan damban da ya faɗa da kansa, ya ce Ali Muhammad yaron hannun yaron bai ji daɗinsa a wannan lokacin ba. To Ali Muhammad, da yawa mutane suna ganin damban yar mage, misali mu ɗauko shi kan shi yar magen nan mu zo mu ajiye. Yar mage an ce bai da zafin naushi, amma kuma na ga ana kuka da dambansa. Wai Ali Muhammad, mai ka fuskanta ne ya?
Wato ni abin da na fahimta da yar mage, wato abin da ya sa kaga yan damban Ba sa jin daɗin dambe da shi. Yaro ne yana ya san zuwan naushi. Ya san zuwan naushi. Duk sanda zaka kawo hannu ɗan mage idan sa ƙyar ka san an ce mage.
Eh, mage da mage ba haka take.
Har tana kallo.
Ko maciji ne aka hada da mage akwai matsala. Za ga maciji duk saran da zai kawo mage tana kallon sa, za ta kai za ta attempt ta koma baya.
To duk To haka 'yar mage.
To shi ma salon ya ɗauka kenan.
Duk sanda zaka kawo duka, za ka 'yar mage an kare ki da dukanka.
Sai a baka guri.
Ya baka wuri dai ka dake iska. To abin da yasa 'yan damban ba sa jin daɗin dambe da shi ne. Wannan shi ne dalili. Za ga ɗan dambe kuma 'yan mage wani baiwa Allah ya bashi ya iya damban bahago, ya iya damban badami. Ka san dai da mu dai hagu da dama ne a Ya iya damban badami, ya iya damban bahago.
Hagu da dama ne, eh.
Duk da wanda 'yan mage zai damba, za ka ga 'yar mage ya iya damban sa. Kaga bahagon da yana ai da za ka akwai ɗan damban da bai iya damban
bahago ba, eh.
Akwai kuma ɗan damban da bai iya damban badami ba. Mu ɗauko autan na Aisha.
To.
Za ga bahago ko ɗan yaro, za ga autan na Aisha na gudu. Fal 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 fal.
Yana nan da gudu. To amma shi autan na Aisha ya ce ai wannan salon damban sa ne a Muhammad.
Ba salon dan ba ina musu babu.
A to gudun. Eh, ya ce salon damban sa ne.
Ya tsallake gudu da gudu kace salon dan.
Ai to ai autan na Aisha an ka duba irin jarumtar da ya ɗauko da ita. Mun tsallaka gurin autan na Aisha. In ka duba irin jarumtar da ya ɗauko da ita musamman a Maraban Nyanya. Wanda ya taso ko ina kai rigan gaza autan na Aisha, autan na Aisha. Amma kuma daga baya ba mu san me ya ɗan tsoratar da autan na Aisha ba.
A kamar yadda na gaya maka, shi autan na Aisha ni ya fara da shi. Ya ce shi bai iya damban hagu ba. Shi hagu tana ba shi wahala. Ka kula kuma da kyau, ka ɗauko damban autan na Aisha, in ba dame ne ko ya kai girman rimi, autan na Aisha ga yana buge shi. Ka bara mu ɗauko misalin Sha'aban.
Ina.
Sha'aban kaga ya iya dambe.
Ya iya
Ya iya kafa. Amma kisa biyu autan na Aisha yi mara.
Saboda baya jin sa dai kawai.
Baya jin ba, in dai ba dame ne ka autan na Aisha baya jin ka.
Ali Mama, akwai wani abu guda ɗaya. Wai me yasa to su ƴan damban suke tona kansa asiri? Me ya tona ka asiri? Idan na san ban iya damban ba hagu ba, sai in yi shiru da bakina, ba zan faɗa ba. Amma idan na faɗa, to za ta iya yiwuwa cewa wancan bahagon da yake can ɓangaren fa duk yanda za a yi zai zo ya matsa maka akan cewa kai ya ji cewa ka faɗa da kanka baka iya damban shi ba.
A'a, to ai baraka ji. Ai abin da yasa za ka ga suna yawanci yan damban suna faɗan cewa ba sa jin, ai akwai gazawa ne. Idan gazawa ka ta fito a filin wannan round ɗin na dambe, idan gazawa ka ta fito kiri-kiri, to shine kai kuma kar a ce ka gaza, in yan jarida suna fira da kai sai ka fito ka ce to ai ga dalilin da saka wannan gaza ta same ka, kila ko baka iya hagu ba ne ko kuma baka iya dama ba. Kada duniya kada a ce dai a ce ka gaza da yawa.
Ka gaza, eh.
To dalilin kenan ai. Ba wai a san suke faɗa ba ai, saboda kila ko ka gaza ne, to kada gazawa ta fito kiri-kiri, shine sai ka fito ka ce ai kaza ne baka iya ko baka iya dama ba ne ko baka iya hagu ba ne. Ai dalili kenan ai.
Gaskiya ne.
Wannan shine dalili kawai. Idan muka zama misali Musbahu, bara mu ɗauko Alhassan.
Alasan, na'am.
Alhassan zaka ga ya iya damban hagu, ya iya damban badami. Ai babu wanda yake cin nasara akan yar mage kamar Alhassan. Saboda shi Alhassan ya karanta damban yar mage kwata-kwata. Ai za ga ai bai taɓa bugi Alhassan, yar mage bai taɓa bugi.
Yar mata me yar mage bai taɓa bigi Alasan Kisa uku kenan.
Kuma Alhassan yi masa wajen kisa biyu ko uku.
Ina ji kisa uku ya masa.
Kisa uku ya mara. Za ka ga yadda salon damban Alhassan yake wa yar magen shi da gudun.
Amma Ali Muhammad, akwai wani abu da na fuskanta. Da yawa idan kaga damban an riga an take tsakanin shi Alasan Da yar mage, akwai wani numfashi wanda wannan numfashin Alasan baya barin yar mage wannan numfashin.
Da 'yar mage.
In ya sake yar mage wannan numfashin, akwai matsala. Me wannan numfashin? Daga lokacin da ya fara bin yar mage da duka fa baya tsayawa sai ya ga ya je ƙasa.
Baya tsayawa, Ya gan shi a ƙasa, gaskiya ne.
Saboda in ya sake ya tsaya, saboda yawa masana dambo da suke karanta sun ce in dai yar mage za ka tsaya ke jefi in jefa da yar mage, to ba ka yi.
In dai za ka tsaya ka ce sai ya jeho kai ma ka jefa, to zai dinga riga Shi in ka jeho ba ka same Shi kuma ya jeho zai same ka.
Ba ka yi. Ba za ka samu ba.
Ai shine da mawaƙin nan, Baba Dan Moyi yake tawa duk wanda ya damba da yar mage wai shayi na masa wahalar sha.
Eh, Ramsan ne.
Eh, Ramsan.
Ramsan ne ya ce yaron nan bai da daɗin dambe. Wato in dai kai dambe da shi a ranar shayi bai shawuwa.
Eh, a ba dan Moyi.
Baba Dan Moyi ma yayi wannan ko? Shi shayi bai shawuwa.
Eh, ba shayi bai shawuwa. Kaga in ka tsaya ka amma kaga sallan dambe Alhassan, za ga Alhassan Wuta yake buɗe masa in ya tashi fa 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 da kafa da duka da mangari. Zaka duk kisan da yake 'yar mage ma da mangari yake buge shi.
Saboda ba zai yi da su jefa in jefa ba.
Ba zai yadda su jefi in jefa ba, saboda ya san cewa in yadda suka wannan jefi in jefa ɗin, zaka ga an ka kula da damban final ma da aka yi da Ramadan da 'yar magen, ai salon damban Alhassan Ramadan ya ɗauka ai.
Haka ne. Saboda shi ma a Na farko ka san ai so biyu aka yi.
Salon damban Alhassan Ramadan ya ɗauka. So biyu aka yi.
Na farko Ramadan ya tsaya bai shiga yadda ya kamata ba, amma da aka da na biyu Ramadan sai dinga shiga.
Sati na
Sati na biyu da aka dawo sai Ramadan ya dinga shiga yana bin sa.
Ya ƙi tsaya masa.
Yana bin sa, yana bin sa har ya samu ya bige shi.
Ai ka kula da kisan ma da mangare ya buge shi. Kisan da ya masa a dan final da yawa 'yar mage da mangare ya buge shi.
Amma Al'umma ma akwai wani abun mamaki, final ɗin nan ta ɗau hankali saboda cikar da gidan ya yi, inda kaga jama'a kamar me zan ce a wannan lokacin.
To ai dalilin da yasa damban ta ɗau hankali da abu biyu ne. Damun ka san 'yar mage da Ramadan, za mu iya cewa akwai wani abu wanda ya faru na kisan da 'yar mage ɗin yayi wa Ramadan wanda ba a ba da ba. To ka san 'yar mage yana da wannan haushin abu, yana ganin kamar zai cinye Ramadan ɗanye. Yana ganin Ramadan yana dan ganin Ramadan kamar yana ɗan nakasu a wajen damban hagu.
Yana so sai ya rama kisan da ya masa.
Ka kula da gida ga Ramadan yana ɗan nakasu a wajen damban hagu.
Eh, shi ma wato kana ganin cewa Ramadan a hannun hagu hagu yana ba shi wahala.
Shi ma bai iya damban Yana ba shi wahala. To shi kuma shi 'yar mage sai yake ganin kamar Ramadan din zai cinye Ramadan ɗin. To kuma ga wannan haushin. To shi kuma mutane sun san wannan, shi yasa sai damban ta ɗau hankali na al'umma. Ana ganin tun daga Ramadan ga 'yar mage, to kowa zai turuwa ya zo ya ga waye zai zama gwani Da ƙarshe kuma Allah ba shi Ramadan.
a wannan lokacin. Ya ba Ramadan sa'a.
Ya zama shi
Ali Muhammad, abu da na kusa da na ƙarshe wanda nake so za mu taɓa shi a ɗan tattaunawa akan dambansa, kamar yaro mai kacau-kacau, kanin Kasimu mai ƙasa.
Marigayi Kasimu mai ƙasa.
Kanin marigayi Kasimu mai ƙasa.
Allah gafarta masa.
Kaga sai Allah ya kawo shi wannan shi mai kacau-kacau ɗan jihar Keffi ne, wanda jihar Nasarawa kenan. Yaron yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi.
Kuma yana da dambe kamar yadda in ya taho ba To duk wanda ya to baya yarda ya haɗu da shi.
Kamar jirgin ƙasa.
Alu Muhammad, in yi wannan kacau kacau ɗin ya buga, in ya taho ba yadda ka san asara haka zai taho ga baki ɗaya.
Wato
Amma kuma Alu Muhammad, na ga wayo suke masa.
Ba za ka ji.